Da ba lada, Allah bai sa mu ba, manzon Allah bai sa mu ba, bai koya mana ba, Abubakar, Umar, Usman, Ali, ba wanda ya taba koyar mana wannan abu. Shi yasa mu muka fito muka yi jawabi cewa tur da wannan taro, kuma mu ba mu tare da shi ko ba mu goyon bayan shi, saboda a tsinke wannan alaka cewa mu mun yi inkari. Ba dukkan an zo garin an yi wannan biki na bid'a sufaye, mun kuma duk mun yi tsit da bakinmu ba. Wanda ya shiru ya yi zamo sharik, domin shiru ma ƙarfafan gwiwa ne ya yi shiru, ƙarfafan gwiwa ne. Amma ka yi inkari, aƙalla su sai sun ci cewa akwai wanda ba su tare da su. Ila shekara mai zuwa su ce ka mutanen Kaduna nan ba su san mu, ba za mu je ba, mu nemi wani gari dai. Kaga inkarin yayi amfani. Amma ai shiru a basu su zo su ci karansu ba babbaka, su yi shirka, su yi baitocin shirka yadda suke so. Ka duba Majmu'ul Fatawa na Ibn Taymiyyah, mujalladi na farko da na biyu, da ya tattara bayani kan aqida. Wato anan ya kawo wani yanki na akwalin manyan sufaye na shirkiyat, wanda suke nuna su da Allah abu ɗaya ne, abu ɗaya ne. In kana neman Allah ka same su fa ni'ima, domin Allah ya shiga jikin kowa. To da ya shiga jikin kowa, sai mutum ya zamo shine Allah, tunda ba mutum a wurin da Allah yake. Don haka babu ma mutum, Allah ne kaɗai a duniya yake motsi, shine wahdatul wujud. Musulmi ya zo yana huɗuban Juma'a da Ramadan, kuma yana cin abinci a gaban masallata, ya ce ko kuke gani na mai sabo, amma a haƙiƙani ni mai ɗa'a ne. Dole ne kai inkarin waɗannan abubuwan.
Karamakallahu, wani malamin su ya ta bambamin masifa wai an taɓa wali Ibn Arabi. Wani Ibn Arabi ne yake wani baiti cewa ar-rabbu abdun wal abdu rabbun laita shi'ri manil mukallafi.
Kaga shirka, bawa shi da ubangiji, ubangiji shi ne bawa. Wane ne to zai sa wani ya? Don haka shi ba a sa shi komai, ya fi ƙarfi, saboda shi ne bawa. Irin waɗannan aƙa'id ɗin suna da yawa, za ka gani a wannan Majmu'ul Fatawa na Ibn Taymiyyah, ya kawo su da zantukansu daban-daban. Shi wannan Ibn Arabi ai ya daɗe yadda shi da Hallaj ‘yan mazhabar ɓanna ne waɗannan. Ya ce ma fil jubba illallah, ba wanda yake cikin rigar nan da kuka gani da nake gaban ku nake magana sai Allah ne a cikin rigar. Yana nufin shi. Ya ce inna ma'abudakum tahta aqdami, abin bautan ku ba yana nan ƙarƙashin kafata. Kaga wannan ai zagi ne da isgili.
Malam, yayi wani tafsiri da Allah ya ce inna batasha rabbika lashadid, ce inna batashi ashaddu min batashi. Wa liman khalafa tariqatahu.
Wallahu musta'an. Ai rashin kunyansu da yawa.
Wallahi malam.
Wani ya ce subhani subhani ma a zama sha'ani.
Subhanallah.
Kaga wannan duka shirka ne ai.
Malam, ba su kore ma kansu mutuwa ba kuma.
Kuma sun mutum ba, sun mutum kuma. To duk irin waɗannan dole ne a samu masu inkari. Tare da inkarin ba sauƙi ba, za su fito su fuskance ka su ce dan me za ka ce abin da suke yi ba daidai ba ne. To Allah ne ya bautar da kai, dole kai inkari. Annabawa duk sun yi inkarin wannan bauta da ake yi a cikin Ka'aba na bauta ma gumakan nan, tare da dukkan ƙasan suna da wakilansu a cikin gumakan, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam haka ya daure yayi inkari. Bai samu abin da sauƙi ba daga wurinsu. To haka nan kowa dole zai yi haƙuri, ba za ka samu abin da sauƙi ba amma sai kai inkari. Shi yasa waɗannan da'awoyi duka da ake yi wajibi ne a samu masu inkarinsu, ba zai yiwu a yi shiru ba. Ko da ku za a yi hayaniya, wannan mutane ɗabi'a su ce ai. Amma kai dai ka kuɓuta wurin Allah, kuma a lokaci guda ka nuna mutane dai wanda ya ɗauka fa ne, wanda bai ɗauka ba baka da iko kuma a kan shi. To shi ne nan yanzu kaga su waɗannan Yahudawan zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su yi inkarin abin da kakanninsu suka yi ba.
Sai suka bar shi haka. Shine malam yake cewa radi bil ma'asiya sharikul lil asi, wanda ya yarda da sabo shi ma dan uwan mai saban ne. Ila ghairi zalika min al hikam allati la ya'lamuha illa Allah, da waɗansu ma daban-daban. Nan huɗu ya tsaya mana kawai, da wasu hikimomi wanda Allah kaɗai ya san su. Muna da lokaci sai ya shiga sun maƙala ta'ala hakiman bainal firaq al-kitabiyya. Akwai? Dai bari mu dan akwai san yanzu 6 ake magriba, bari mu dan ƙara kaɗan dai ko da minti 10 ko. To yanzu Allah madaukakin sarki ya yi magana kuma yanzu a wata aya ta daban, aya ta 60 kenan da biyu, yana hukunci tsakanin firar kitabiyya, ƙungiyoyin Ahlul kitabi. Saboda yanzu tun da kaji an rusa su, to don hikima na Alkur'ani da Allah, yadda Allah yake magana, sai ya nuna to akwai waɗansu waɗanda a cikin rusassun nan za su iya zamowa na ƙwarai, za su iya tsira, za su iya zamowa mutanen kirki kuma. Na karanta mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
طيب. إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى. Allah madaukakin sarki ya ce lallai waɗanda suka yi imani sun yi imani ɗaya, wannan ingantaccen imani lafiya. Wallazina hadu, da waɗanda suka kauce suka bi wannan aiki na Yahudu wanda aka yi mana bayanin kakanninsu abin da suka yi, wan nasara, da kuma nasara wanda suka ce ma Isa mu ne masu taimakonka, sai aka sa musu wannan suna, wato Kiristoci. Wasabi'in, da sabi'awa. Malaman tafsiri sun yi saɓani kan suwane ne sabi'awan nan. Imam Sa'adi cikin sauƙi abin da yake nuna cewa su ma wata firka ce daga Ahlul kitabi, wato cikin Ahlul kitabi kuma masihiyun, wato cikin wannan nasara, cikin nasara, cikin kiristoci suke. Wasu kuma suka ce waɗanda suka yi addinin nasara kafin zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam su ake nufi da wannan. Wasu kuma suka ce a'a, kalmar sabi'awa tana nufi ta wani larabci waɗanda suke kaman khawarijai haka, waɗanda suke masu fita, saboda fitansu daga wani addini su shiga wani, su fita daga wani su shiga wani. Wato duka in ka tattara ana nufin waɗansu jama'a. Wasu kuma suka ce wata ƙabila ce wanda suka ɗiba daga Yahudu, sun ɗan ɗauki wasu abubuwa, da kuma Majusawa sun ɗauki wasu abubuwa suka cakuɗa. Wasu ka ce ana ɗiban wasu abubuwa nasu daga musulmi, suna ɗiban wasu abubuwa daga musulmi, daga Yahudu, daga nasara, kamar irin yau da masu addinin Sikh, irin masu addinin Sikh. Akwal daban-daban akan suwane ne sabi'awa, amma mu tafi akan tarjihin as-Sa'di. Wani bawan Allah cikinku yana wani aiki mai kyau, a yi mai addu'a Allah ya taimake shi, yana rubutu akan hanyoyin tarjihi a wurin tafsiri daga sura ta Naba'i, juzu amma da ya taƙaice zuwa Nas na?
Sa'adahu Allah.
Amin, amin.
Wa baraka fihi.
Yana ne yana karatu, insha Allah ya kusa dawowa.
Ya kusa kammalawa ya dawo, yana aikin nan mai kyau. Har na ba shi shawara ya ce ya yi ma faɗi da yawa, sai ka tsuke ka ce a wata sura guda ɗaya. Amma in ka ce tun daga don ayoyin da aka yi saɓani kansu da yawa, saboda Annabi sallama da Larabci aka saukar mai, shi ba Larabe ne, waɗanda suke gaban shi ma Laraba ne. Ayoyi da yawa sun fahimce su a haka, ba su yi tambaya ba. Sai daga baya da addini ya fara buɗewa zamanin tabi'a, ya shiga cikin wurare daban-daban irin mu da ba Laraba ba ne.